Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya, tana nuna ma ba ta wani damu da kai ba. To kai kuma ka kamu da santa, kana son ta, ita kuma tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in saurayi ba ka yi amfani da wannan sirrin akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to za ka mallake ta in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, sai take nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Da za ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, ta ƙi kula ka. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa, sai dai in saurayi ba ka yi shi ba ko kuma a'a kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka waƴansu ƙyale-ƙyale na duniya ya zo yana nuna mata yana son ta, ta karkata kansa. To in har kana so ka yi abin da hankalinta zai dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin domin ka janyo hankalin budurwar taka kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samu farar takarda, za ka samu tawada. Yauwa, idan ka tanade su sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan za ka je ka samu bishiyar lalle. Idan ka samu bishiyar lallen nan, to sai ka karyo itace wanda zai maka alƙalami. Yauwa, idan ka karyo shi sai ka zo da shi, yana ɗanyen nan nasa sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle. Bayan ka rubuta za ka ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To za ka saka sunanka kai a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, ita kuma budurwar taka sunanta a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka ajiye ta ne Yauwa, za ka ajiye wannan layar. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Wato bayan ka ajiye layan nan, idan an kira sallar asubahi sai ka tafi masallaci a yi sallah da kai a cikin jam'i. Yauwa, to idan an idar da sallan sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗauko wannan laya sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura, to sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la yastakhlifannahum da niyyar Allah budurwata wance. Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata, Allah ka mallaka min ita." Yauwa, to sai ka yi wuridin la yastakhlifannahum 1111 in an idar da sallar asuba. Idan an idar da sallar azahar ma sai ka yi 1111, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 7 amma ba a fashi. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta ƙasa ka tona rami sai ka binne ta. To in har ka yi wannan sirrin mallakar yadda muka faɗa ma, za ka ga yadda hankalin budurwarka zai dawo kanka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allah.